Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ta zauna a kan kujera a tsakar gidan ta ce wa mai gari ya faɗa mata tsare-tsaren abubuwan da suke wakana a fadar tashi. Sai da ya gama zayyanowa da muryarsa tamkar zai saki kuka don takaici. Amma sai ta ce tsarin bai mata ba, ita za ta kawo nata tsarin. Salele yana tsaye daga gefenta sai aikin gyara mata babbar riga yake. Gwaggo kuma tana zaune daga gefe a kan tabarmar da take shimfiɗe daga gaban Lailar. Ta wani ɗan sunkuya kamar mai neman gafara. Taju, ina so ka tafi cikin gari ka kafa dokoki a matsayinka na soja. Sannan duk wata mota da za ta fita daga garin nan zuwa cin kasuwa, kowacce za ta dawo daga cin kasuwar, kai hatta ma wasu ƙauyukan da za su zo wuce wanda hanya ce za ta kawo su, da masu mashin da ke karɓar cin hanci, duk wanda ya ƙi bayarwa ka masa hukunci. Hatta masu amalanken shanu da masu tafiya a kan jaki ban ɗauke musu ba. Laila ta faɗa tana wani hura hanci. An gama, ranki ya daɗe. Ya faɗa a fili ransa fari ƙal don ya hango yadda zai ke samun kuɗi a zuciyarsa kuma sai ya ce, tab, ba daɗewa zan yi ba. Wai an yi wa mai kwaɗayi bismillah. Lallai akwai cin kakar. Lallai akwai cin kakar, saboda idan ka sake ka taɓa ko da ₦1 ce daga cikin kuɗin da ka tara, to ka tabbata na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ta faɗa tana kafe Taji da idanu wanda furucin nata ya ji shi tamkar ya hau ta da duka. Amma sai ya danne ɓacin ransa ya saki murmushin yaƙe ya nuna mata babu abin da zai taɓa. Salele, an shirya fadar ne? An gama komai, ranki ya daɗe. To mu je a fara fadanci. Ta faɗa tana tashi tsaye. Wuce gaba mu je. Ta faɗa tana kallon mai gari da yake tsitstsilla ido, ran nan nasa baƙiƙƙirin. Ganin wata can za ta je ta hau ragamar mulkinsa wacce yake ji da ita tamkar nama ɗaya a miya. A gaba ta saka shi tamkar wani yaronta, sai umarni da ta masa a kan yake faɗin gyara kintsi, takawarki lafiya. Haka ya daddage yana faɗa. Gwaggo ta fara mara mata baya tana rangaɗa guɗa, shi Nasiru lokacin bacci yake. Salele yana daga gefen Gwaggo. Shi kuma Taji ya ɗauko wata zabkekiyar dorina ya kama hanyar fita karɓar kuɗin da Laila ta saka shi. Sai wani huhura hanci yake yana ƙwambo, duk ta inda ya yi ana nuna shi, kasancewar kowa ya san dama ya tafi aikin soja. Bare kuma ga shi sanye da kaki, hatta abokansa wanda suka yi abota kafin tafiyarsa da suka haɗu sai ya nuna bai san su ba. Da ya kafa wajen karɓar kuɗi a waje, duk motar da za ta fice da mashina babu sani ba sabo. Don su sai azarbaɓin bayarwa idan ya tambaya gudun abin da zai je ya zo. A can ƙofar fadar mai gari Laila, mutanen da suke zama a fadar mai gari duk sun hallara. Laila tana kan kujera sai sauran zaune a kan tabarma, tana ta iya yin magana da ba su umarni. Abin da bata sani ba shine duk mutanen da ta tara hankulansu suna kan kallonta. Don kowa mamakin irin girman halittar da suke yi. Kowa ya saurara tunda yanzun dai an samu juyin mulki, ni ce nan a matsayin mai gari. Don haka duk dokar da aka shimfiɗa ya zama wajibi kowa ya bi. Haka ta ringa faɗa musu tsare-tsaren da tana jaddada musu, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Mai gari da yake rakaɓe gefe ɗaya yana sadda kai don duk kunya ta lulluɓe shi. Ganin ta jawo masa raini a wajen mutanen gari. Don abin kunya ne a wajensa a ce mace ce ta masa juyin mulki. Jama'a, kar ku ga laifina, kowa dai ya ga matar nan ya san ta cancanci a ji tsoronta. Kuma komai mutum ya sallama mata ba za a ga laifin shi ba, duba da yadda dirin halittarta yake. Don da ganin tsarin dirin halittarta kowa ya san ba shiga ba fita ne. Wai an ba mahaukaci gadin ƙofa. Ka tashi ka shiga gida ka ɗora abincin dare, kuma ka tabbatar tuwon nan ya nuna sannan in ji miya zaƙwai-zaƙwai. Laila ta katse masa tunanin da yake, kowa da kallo ya bi mai gari. Ganin ya dawo abin tausayi, kowa dariyar ƙeta yake masa a zuciyarsa. Shi ya sa Bahaushe ya ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. O ni mai garin gumurzu, yau ina ganin ikon Allah. In ban da hayaniya ta yi yawa, wai an sa Wawaye tsere, ta yaya ni da garina da mulkina za a ke mini mulkin mallaka? Ɗan wake a tangaran. Ya faɗa a ransa yana tashi jiki sanyi ƙalau, sai sunkuyar da kai yake kamar munafiki, don duk kunyar mutanen wurin yake ji. Ashanar tana nan kan taga. Gwaggo ta faɗa tana danne dariyarta ganin yadda mai garin yake cika yana batsewa. To, ya faɗa a ciki-ciki yana baza babbar rigarsa fu ya tafi gidan. Da daddare bayan an gama cin abincin dare, lokacin har Taju ma ya dawo. Ya kawo kuɗin da ya samo, ₦25,000. Haka Laila ta lissafe ta saka a jakarta, ko ƙwandala babu wanda ta ba, har Tajun ma kuwa. Kowa da saƙa da warwarar da yake, domin kuwa kowa da kiwon da ya karɓe shi. Wai maƙocin mai akuya ya sayi kura. Lokacin ƙarfe 1 na dare saura, amma da yake ba su daɗe da kwantawa ba, kasancewar Oga Laila tana yin jawabin tsare-tsaren da za ta kawo a garin. Ƙarar kiran da Laila take zabgawa kowannensu shi ne abin da ya dawo da su hayyacinsu daga nisan tunanin da suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar nan ba dai dusar tsakiyar dare ba ce ta saka take ƙwallara wa mutane wannan kiran tamkar wata makauniya. Cewar mai gari da bai manta gamonsu da ita ba, irin gwagwarmayar da suka sha ranar nan. Allahu Akbar. Mai ɓarkeken abin zama ta yi kira. Dama ai an ce auren baya shi ne sadakin na gaba. Gwaggo ta faɗa tana tuntsirewa da dariya, don ita tun ranar da ta dasa wa Laila haƙora har yau bata mata komai ba wanda take tunanin za ta mata a matsayin horarwa. Duk da dai Lailar bata wani nuna ta gane abin da Gwaggo ta yi ba, amma Gwaggo ta san Laila lumbu-lumbu ce, wutar ƙaiƙayi. Mu dai ga mu ga Allah, wai mai takaba ta ga gawa. Ai sai yadda hali ya yi. Dan ba iya Bature ba, wai Inyamuri ya ga zabiya. Salele ya faɗa yana tashi zaune da a dungure. Tabbas na yarda. Ba a shan zuma sai an sha harbi. Allah ka raba mu da alaƙaƙai. Shazumamu ya ga gishiri. Taji ya faɗa yana tashi zaune ya yi tagumi da hannu biyu, don shi babu wanda ya fi shi da na sanin zuwan Laila. Shi ma da sun san ba a son ransa ba ne da sun shafa masa lafiya, tunda dai ga shi jikinsa ma banda ciwo babu abin da yake. Tun da ya fita yake fafutukar karɓe wa mutane kuɗi sai ka ce wani kasurgumin ɓarawo. Amma ga shi ko ₦5 Laila bata ba shi ba, ta yi handama da babakere da kuɗin. Allah, ya Allah ka raba bawa da wahala, wai gwauro a teburin mai shayi. Mai gari ya ƙara faɗa yana ɗaga hannu sama alamar addu'a. Da azama kowa ya tashi gudun ɓata lokaci da shiga uku. Har rige-rigen fitowa daga ɗaki ake don kar wani ya zama na ƙarshe a masa hukunci. Duka dai sun san an ce in an ci kira samu ne, amma dai banda kiran ɗan sanda. To a nan ma amsar ma za ta kasance, amma banda kiran Laila. Ɗakin nata suka nufa, sai dai wayan babu kowa sai Nasiru yana bacci. A take kowa ya sha jinin jikinsa, sai dai wani kira da ta rabka musu wanda ya ankarar da su inda take shi ne ya saka su duka suka garzaya hanyar bayin a kiɗime, don har an fara tunanin wani abu ne ya same ta. Allah sa maciji ne ya sari shegiya, da wallahi ba mai mata magani, gwara ma ta mutu kowa ya huta. Haba, ina dalili, kullum fata na Allah ya kawo baƙon da zai ci da ɗan gari, amma ita wannan ta zo ni ina ciyar da ita, ciyarwa ma wacce ta wuce misali. Ga handama da babakere ta muni hawan ƙawara a kan mulkina. Allah amin, Allah ya sa sara bakwai macijin ya mata. Mai gari ya faɗa a ransa yana jin wani daɗi, don lokacin da ya fahimci a hanyar bayi take ƙwara kiran sai ma ya daina sauri, don ya san aikin gama ya gama. Wai malamin tsubbu ya hau kan buzu. Kuna ina? Ta faɗa cikin ƙara ɗaga murya. Ramma, ke kaɗai za ki fara shigowa. Laila ta faɗa da ƙyar. Yo ta fara shiga mana, in dai kura tana maganin zawo ta fara yi wa kanta mana. Ramma ce za ta iya kashe maciji? Mai gari ya faɗa a ransa yana taɓe baki, ya koma gefe guda ya tsaya yana kama haɓa. To wai akan me matar nan za ta kira mu cikin bayi? Haba, abun nan fa ya fara isa ta wallahi. Ai abin da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Salele ya faɗa a hankali tare da jan wani uban tsaki. Shi Taji tsabar haushi da takaicin da ya cika shi ma bai iya cewa komai ba. Gwaggo tana shiga bayin ta hangi Laila tsaye daga jikin bango tamkar wata ƙadangaruwa. Ta kama da hannu bibbiyu ta riƙe, sai kuma ta ɗan sunkuya kaɗan. Allah ga mu gare ka, ɓarawo a hannun mata. Ni da ma wannan ai ita ce ƙararrawar jirgi mai tada hankalin fasinja. Gwaggo ta faɗa tana ƙarasawa wajen Lailar.
Ramma, maza ƙarasa ja mini wandon nan nawa ki ɗaure mini tazugen. Sai ki fita ki kirawo su, cewar Laila. Mamaki Gwaggo take yi ganin gaba ɗaya sangalalin ƙwaurin Laila a nutse a cikin ramin shadda. Tabɗi, ana muguwar muganya, in ji kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi. Yanzu wannan ai dole ma mai gari ya ce kin nakasta shi. Duk da dai shi ma gidan ba mallakinsa ba ne, amma dai ai kin ɓaro aiki. Gwaggo ta faɗa a ranta tana yin dabarar gewayawa ta kama pantalon wandon Laila take sakawa idan za ta kwanta ta ja mata ta ɗaure. Kirawo su a fito da ni, don wannan aikin ba na mutum ɗaya ba ne, amma da son samu ne ‘yar uwata mace ce za ta fito da ni, ko za ki iya ke kaɗai ram? A'a a'a. Ai ina, ai ni ma da yake ma ɗazun nan zazzaɓi ya rufe ni, babu ƙarfi ko na kwabo a jikin nawa. Gwaggo ta yi saurin katse Laila jin za ta jaza mata. A ranta kuma sai ta ce yo ni ina ni ina ɗaga wannan abu, har sai in yi jinyar wata 5. Da sauri ta fito ta kalli mai gari da ya kalli kudu yana cika yana batsewa. Ya riƙe ƙugu tamkar mai shirin dambe. Taji kuwa ya dafe kansa da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya riƙe haɓa da shi. Salele kuma ya tsuguna. To jama'a, tafiya ta tafi ta bar malalaci a daji, domin kuwa idan gari ya waye rago kaɗai yake ganin duhu. Gwaggo ta faɗa lokacin da ta ƙaraso wajen nasu, don ba ƙofar bayin suke ba, suna ɗan can gefe guda ne. Wai Ramma, ya kike ba mu abu a baibai? Ai sai ki mana fashin baƙi, amma kin zo kina mana Hausa cikin Hausa. To me za mu fahimta? Macijin ya gudu ko yana bayin? Kuma sara nawa ya mata? Mai gari duk ya taɓa Gwaggo tambayoyin nan tare da yin kasake yana jiran amsa. Wane maciji? Kuma wa ya sara? To babu wani maciji, shadda ta rufta. Sai ku taho mu yi haɗin gwiwa a tsamo ta. Haɗin gwiwa fa, Ramma. Ai abun nan ya fi ƙarfin haɗin gwiwa, ina mu ina ɗaga wannan matar in ba so kike mu karya ƙashin kafaɗar mu ba. Ai sai dai ko a saka aikin gayya jama'ar gari su zo a kawo ɗauki a fiddo ta. Amma ina ganin kura da rana, ya za a yi in bari ta cije ni? Ka san dai Laila ba kanwar lasa ba ce, wallahi ka bari ta jiyo ka, ka dai san kunnuwanta kamar na maciji ne, shegen shiga magana take a kunnuwanta. Wai Gwaggo, yanzu kina nufin mu za mu fidda ta? Taji da Salele suka haɗa baki wajen faɗa. Yo ba dole ba, ai jazaman ne shigar karuwa wuta. Ta faɗa tana juyawa. Gaba ɗaya suka ɗuri bayin, kowa ransa a cunkushe, mai gari tamkar ya kurma ihu. Don takaicin ganin yadda Laila ta ɓirma masa shaddar. Dama saboda ita sai da aka ƙara saka siminti aka lailaye, da yake irin wacce ba a flushing ce, don yana ganin za ta iya burmawa saboda nauyinta. Amma yanzu ga shi ta ɓirma masa, dama kuma shaddar irin ta ƙasan nan ce. Ku taho kowa ya yi kama-kama, kar in je in faɗa cikin rundunar kashin nan in mutu. Dan na san kafin a ce an zo an fito da ni tuni kashi ya daɗe da toshe mini numfashi. Laila ta faɗa tana ƙara danne hannuwanta a jikin katangar. Tab, wa ya ga Ɓirmanawa da sunan wani gari. Ai wannan shaddar ta gama yawo, Ƙur'ani sai dai a gina wata. Salele ya faɗa a zuciyarsa ganin yadda wurin ya rufta. Da yake akwai fitilar Laila a bayin wacce ta haske bayin, mai gari kuwa haɓa ya dafe cikin alhini da jimamin wannan abin da ya faru. Har kowa ya isa wajen amma shi yana tsaye ƙiƙam kamar an dasa shi. Ya ma rasa ma'aunin tunanin da zai aje wannan bala'i. Bala'i zai kira abin ko kuwa jarabawa? Don shigowar Laila rayuwarsu abu ne mai rikitar da su. Sai dai babu yanda za su yi. Haba mai gari, ya ga aiki a gabanmu kuma kai da kake babba ka ja ka tokare kamar kututturen itace. Gwaggo ta faɗa tana kallonsa da mamaki. Na'am, eh, ina tahowa, ni ma kin san ina ta nazarin yadda za mu faro wa abin, dole sai an san yadda za a ɓullo wa lamarin. Kin san dai al'amari da rundunar kashi sai an jinjina. Da tunani ma nake ko garman noman gona wacce ake ɗaura wa shanu za a ɗauko. Tunda yake ƙarfe ne shi zai taimaka sosai. Don wannan aikin ba aikin tsoka ba ne, kin ga mutum jiki da jini. Amma ƙarfe iyaka idan ya ji wuya ya langwaɓe, mutum kuwa ai sai dai a bi shi da addu'a. Ya faɗa tamkar ya saki kuka.
Wai ya haka ne? Yara ma sun taho da ƙarfin jikinsu, amma kai ka tsaya kana mana ɗayan biyu, har wani a nemo garmar noma. Garmar noma. To idan an nemo ta ita za ta tuƙa kanta ai dai. Yo ai gwara wannan yaran sau dubu a kaina, ba kya ganin ni na gama rakwarkwaɓewa? Amma su ai akwai jini a jikinsu da ƙarfinsu. Idan na fito ka sani akwai tamu da kai matsawar ka tsaya ɓata mana lokaci. Kafin Laila ta kai ƙarshen aya mai gari ya ƙarasa wajen da azama ba don ransa ya so ba. Wallahi bar ganin kin yi sahur. Ki ji tsoron bayan la'asar. Mai gari ya faɗa a zuciyarsa yana aika wa Laila wata mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.